Jiya na yi magana akan wasu maganganu da wani ɗan uwa ya yi, wani malami, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu shakka ina tare da shi 100% akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine manzo, kuma akwai wasu abubuwa da Allah ka yi su, akwai wasu abubuwa kuma da manzon Allah bai yin su. Ciki akwai wato ainihin neman taimako, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma kowa ya sani cewa mu aqidan mu ta Ahlus sunna ce, mu ɗan izala ne, ɗan izala original. Ku sa abin da ake nufi da original ko? To mu aqidan nan ta Ahlus sunna, alhamdulillah, mun tashi tun muna yara a cikin ta muka tashi, kuma alhamdulillah muka yi karatun ta tun daga nan gida Najeriya, muka je ainihin inda aqidar ta fito, garin manzon Allah, cikin garin Madina, muka koyi aqidar salafiya, aqida ta Ahlus sunna daga malaman da suka shata su Uthaymeen. Mun zauna a gaban su, mun ji maganganun su, mun yi ilimi a wurin su. Duk da cewa ban yi karatu a gaban shi, amma yayi lakcoci a gabana da na saurara. Amma abin da muke magana shine, a duk lokacin da kai Ahlus sunna ba a san ka da ta'assubanci ba. Ta'assubanci shine unsur akhaka zaliman aw mazluman, wai kai dan uwanka ko abin kirki yayi ko mummunan abu yayi, ka goyi bayan shi. Wannan adalci ne? Ba adalci ba ne. Abin da yasa ne wannan magana, saboda kada mu bari su ɗan bid'a, wato abin da nake nufi ɗan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya, su fi mu adalci a wannan babin. Idan ba ku manta ba, kwanan nan ai akwai wani mutum da ya zo yana cin mutuncin manzon Allah, yana cin mutuncin iyalan manzon Allah. Me sunan shi a Kano? Abdul Jabbar. Lokacin da ya fito yana cin mutuncin su, don Allah, akwai ɗan Tijjaniya, akwai ɗan Ƙadiriya wanda da su muka haɗu muka yi haka, da su muka haɗu muka yi haka, sai da muka kada shi kasa. Ko ba haka aka yi ba ne? Duk da cewa mun sani cewa suna da wasu aƙidu da wasu fahimta ba mu yadda da su ba, mu ma muna da wasu aƙidu da wata fahimta da ba mu yadda da ita ba, amma da aka zo wurin da ruwa zai iya cin mu gabaki ɗaya mu da su, sai su suka fahimta, suka ajiye wannan abin da ke tsakaninmu da su na rashin fahimta tsakaninmu, muka rungumi hannu da su, da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya. Bal ma akwai wanda 'yan uwansa ne na jini, sai da aka dage aka kai shi ƙasa saboda yana taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya ladabi ga manzon Allah, baya ladabi ga matan manzon Allah, baya ladabi ga girman manzon Allah. To kada ya zama to ko mu Ahlus sunna mu makance. Ina ganin maganganu da malamai suke ta yi, da yara suke ta yi a Facebook, suna baiwa maganganun kariya. Haka ne, tabbas Malam Idris abin da ya faɗa haka ne, amma kuma ya kamata a same mu Ahlus sunna masu adalci. Bangaren kuma da ya kuskure ya kamata mu gaya wa duniya, yadda su ma wayancan dan uwansu ne yana tare da Kadiriya, amma da ya fito sai aka nuna ga inda yake kuskure, aka yi rubdugu a gama da shi. Sau haka mu ma ya kamata a lokacin da dan uwanmu Ahlus sunna da awan mu ɗaya da shi yayi wani abu ba daidai ba, ai abin da ya faɗa ɗin filan mu muna da aƙidar cewa ba a roƙon kowa, ba a neman taimakon kowa sai Allah. Amma yayin da ka tashi magana ga manzon Allah, za ka yi magana akan manzon Allah. Manzon Allah ya fi mahaifinka, ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi kowa ɗinka. In za ka yi magana da shi, ka yi ladabi mana. Wallahi kiran manzon Allah ba sunan shi ba, ba a yarda ka kira shi. Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Duba fa, Allah ne bai yake jan kunne.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Ya isa, Allah ne bai ja kunnen sahabbai. Ya san suna girman manzan, ganin girman manzan Allah, amma ya ce wa sahabbai la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Kiran shi kawai sunan shi ku kira ma, kada ku rinka kiran manzan Allah yadda kuke kiran sauran mutane, gaba garin mutane. Sai kun yi ladabi, sai kun nutsu in za ku kira shi, ku ce ya Rasulullah.
Ya nabi Allah, ya habib Allah, ya shafi'ana, ya kai mai cetonmu. Haka sahabbai suke kiran manzon Allah. Ya habibi qalbi, ya rasulullah, ya shafi'i. Dan Allah babu girmamawa a wannan? Ya kai mai cetonmu, ya kai mai ƙaunanmu, ya manzon Allah, ya masoyin Allah. Irin kiran da ake wa manzon Allah kenan. Ba za ka riƙa kiran shi ba ne kamar gama gari. Kiran sunan shi ma kenan an ce ka shirya kafin ka kira. Sannan har kuma za ku zo gashi an ji ya faɗi daidai abin da ya faɗa. Wannan rashin ladabin ba abin da ya kamata a yi a jakunan shi ba, a masa gargaɗi kowane ne shi. Wallahi ko Sheikh Jafar Mahmud mai malamin mu yayi irin wannan, wallahi za mu ce Sheikh Jafar ba daidai kai ba, kuma zai karɓa. Amma kuma a samu ta'assubanci a wurin mutum ne fa, mutum ne fa daga murya, daga murya sahabbai suke a gaban manzon Allah. Ba wai sun zage shi ba ne, ba sun yi mummunan magana ba ne, a'a, kawai wata husuma suke yi a gaban manzon Allah da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da sauran sahabbai suna magana, sai suka daga sautin su kawai suka daga a gaban manzon Allah. Sai ga aya nan ta taho, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Na'am. Allah ne ya kira su, su suna ladabi ga manzon Allah, sahabbai ne. Amma wannan daga muryar kawai mujarradu raf'i saut, ba mummunan magana suka faɗa ba, sautin su ne kawai yayi sama da na manzon Allah. Maza maza Allah ya ko Jibril, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku sake daga muryar ku sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka daga muryar ka sama da manzon Allah, da sallarka da zakkarka da hajinka da karatun Qur'aninka gaba ki da ya lalace. Haka Allah ya ce, kada ku daga muryar ku sama da muryar manzon Allah, an ta baba amalakum, gabaki ɗaya aikin ku da wannan zakkar da kuke gani kun yi, da karatun Qur'ani da sallolin da kuke yi, wallahi gaba ɗaya rushewa za su yi. Daga murya kawai kai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga murya, daga murya dan Allah zagi ne, suka ne? Magana fa kake yi da a gefe, muryar ka ta ɗaukaka. Har yanzu, har yanzu idan ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haramun ne ka daga murya a wurin. Daga murya fa kawai. Amma an yi magana kun zo yara marasa kunya kuna ta maganganu, ku za ku gaya mana aqidar Ahlus sunna? Ku kun san ma aqidar Ahlus sunna? Kun san bakar wahalar da aka sha a tabbatar da aqidar Ahlus sunna? Mu da an dake mu, an jefe mu, an wulaƙanta mu. Ka zo Jos ka samu labarin irin wahalar da muka sha kafin wannan aƙidar da ake tinkaho da ita ta tabbata. Ba abin da ba mana ba, an kore mu, an kulle iyayenmu, an dake mu, mu ɗin nan an ci mutuncin mu, ba irin cin mutuncin da ba ba. Har wani mara kunya zai zo nuna mana ba mu san Ahlus sunna ba, ba mu san aqida Ahlus, wallahi ƙarya kake yi. Darajar manzon Allah muke so. In har dan Ahlus sunna bai san darajar manzon Allah ba, Allah ya tsine mishi albarka. Duk wanda bai san darajar manzon Allah, bai san maganar da zai yi na girma ga manzon Allah ba, wallahi ba malami ba ne, ba abin a saurare shi ba ne. Wai mutum ya zo an sani cewa wai yana magana ne fa na waliyai. Inyasi bayi da halin ya cece ka, Tijjani bayi da halin ya cece ta, ya cece ka. Kai ko manzon Allah din ma ba ma neman taimakon sa, ƙarshen ta kenan. Abin da ya faɗa kenan ba. Sannan ba za ku hankalta ba, ba za ku hankalta ba, ku san bai yi daidai ba. Wayannan mutanen mun yadda yan dariƙa ne, yan Tijjaniya, amma sun zo mun haɗa kai da su mun yi maganin wanda ya taɓa janabin manzon Allah. Sannan kuma ku zo wai dan dai usu akaka zaliman aw mazluman, dan uwan mu yayi laifi, yayi ba daidai ba, yayi su'ul adab ma annabi sallallahu alaihi wasallam fil hadith ma'ahu. Yanzu tsakani da Allah in tambaye ku, idan yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai taso gashi a gabanka, ka zo gaban manzon Allah ka ce masa ai ko manzon Allah din ma ba ma neman taimakonka, a gaban manzon Allah zaka faɗi wannan? Sahabbai za su barka ka gaya manzon Allah wannan, duk da cewa baya wannan abin haƙƙin Allah ne, ka yi ladabi ga manzon Allah. Ta ya za mu zama to ba mu san abin da muke yi ba ne? Yara kawai su shiga Facebook marasa kunya, ba su karanci aƙidar ba, ba su san ma ina ta sa gaba ba, kawai dan an taɓa malamin su.
Ka gaya manzon Allah wannan magana kuma ya tsaya a yi shiru ana lallaba ka, bayan wayancan mutanen tare da su muka haɗa ƙarfi, muka haɗa ƙarfe, muka ci mutunci, muka danne wanda ya taɓa janabin manzon Allah. Sannan an yi magana kawai kuna ta surutu. Ku za ku gaya mana aƙida ne? Me ma kuka sani aƙida ta ƙarya ma da kuke yi, wanda yawa yawan kuma ba ku yarda da Allah ɗin ba 100%. Saboda haka muna nan akan bakanmu. Malam Idris Dutsen Tanshi, abin da yake kai na cewa Allah ake neman taimako, shi ake neman taimako, ba a neman taimakon wani ko waye, mun yarda da wannan. Amma Malam Idris bai yi ladabi ba ga janabin manzon Allah, bai yi daidai ba, kuma muna nan akan bakanmu. Kuma ya daina. Idan bai daina ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu gaya mishi, za mu ɗauki matakan da za mu bi. Don shi Malam Idris an sani, an san alaƙarsa da duk masu da'awa na sunna. Ai duk masu da'awa na sunna sun san irin alaƙarsa da shi. Amma kuma lokacin da muka yi ba daidai ba, kawai dan ta'assubanci sai ba za mu faɗa daidai ba. Aƙidarsa daidai ne, muna tare da shi, amma irin wannan lafazin da yake amfani da shi ba daidai ba ne. Domin wallahi idan ya ci gaba da rashin ladabi din, ayyukansa ne za su rushe gabaki da ku duba fa, sauti sauti ne aka ce in ka ɗaga a saman manzon Allah, aikinka zai lalace, zai rushe. Amma an zo an ɗauki inda ya daidai din ana ta yaba nan, kuma wanda ya taɓargaza ce babba fa, taɓargaza ce babba fa. Kai, ko takalmin manzon Allah ka zaga, ko rigar manzon Allah ka zaga, ka shiga cikin bala'i. Rigar manzon Allah ta fi rigarka, takalmin manzon Allah ya fi takalminka, hular manzon Allah ta fi hularka, mayafin manzon Allah ya fi ka, rigar manzon, matar manzon Allah ta fi matarka, gidan manzon Allah ya fi gidanka, yawun manzon Allah ya fi yawunka, majinar manzon Allah ta fi majinarka, idan manzon Allah ya fi idanka, dokin manzon Allah ya fi ka, ya fi dokinka. Sannan mu ɗauki abun wasa. Allah ya kiyaye. Allah Ubangiji maɗaukin sarki ya sa a gane, Allah ya sa shi ma ya gane, su ma ƴan uwa da suke goyon bayan shi akan wannan, Allah ya sa su gane, don wallahi ba daidai suke yi ba. Ni cikin dare kai har Saudiya na kira wasu malamai, bari in gaya muku, a nan gida Najeriya na kira wasu malamai, shin wannan abin da yayi yayi daidai? Wallahi azim, wallahi azim, ce mun suka yi bai daidai ba. Da yawa daga cikin malamai suka ku fito ku faɗa mana kawai dan kar a ce dan uwan ma'alu suna yayi ba daidai ba, muna taimakon wasu akan shi akan rashin gaskiya, dan kana tsoron kar a zage ka. To zagi yayi kaɗan, ai ta zagi na, ai ta zagin mu bai yi daidai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.